Barkanmu da kasancewa a cikin labarunmu na Equity tare da ni Nasir Matawalli. Kafin mu shiga cikin labarun namu, ga muhimman kanunsu. 'Yan sanda a jihar Kebbi sun samu nasarar tafke wata bindiga mai ƙarfin harbo jirgin sama daga ƙauyen Ɗan Umaru a Danko Wasagu ta jihar Kebbi. An bayyana cewa akwai hasashen barkewar cuta a kasuwar kayan gwari da ke Kara a cikin garin birnin Kebbi ta jihar Kebbi. Za ku kuma ji cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya bayyana yawan mutanen da za su halarci taron babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da zai gudana a Amurka. Yau muna 12 ga watan Safar shekara ta 1445, wanda ya daidai da 28 ga watan Agusta shekara ta 2023. Ga cikakkun labaru. 'Yan sanda a jihar Kebbi sun samu nasarar cafke wata bindiga mai ƙarfin harba jirgin sama daga ƙauyen Ɗan Umaru, ƙaramar hukumar mulki ta Danko Wasagu. Kwamishinan 'yan sanda na jihar ta Kebbi, CP Samuel Titus Musa, ya bayyana hakan a wani taron nuna wa manema labarai irin nasarorin da suka samu. Umar Afanda ya halarci wannan taron.
A cewar kwamishinan 'yan sandan CP Samuel Titus Musa, cafke babbar bindigar ya biyo bayan wani rahoto ne na mamaye ƙauyen Ɗan Umaru da 'yan bindiga suka yi, inda nan take 'yan sanda suka haɗa gangami tare da 'yan bangar ƙauyen, inda suka yi ba ta kashi da 'yan bindigar, wanda bayan sun sha wuta suka yi watsi da ita wannan bindigar. A kasari dai, in ji kwamishinan, 'yan bindigar sun tsere da munanan raunuka a jikinsu. Haka zalika an cafke wata mata mai goyo, Hawa Suleiman, ɗauke da ƙunshin alburusai masu tarin yawan gaske, ƙwara 566 ranar 24 ga watan Juli a ƙauyen Babbar Dogo da ke Maru, jihar Zamfara. Su ma wasu mutum uku da suka kashe wani ɗan kabu-kabu a cikin unguwar gidajen Aliero Quarters, sa'a ta kuce musu, inda tuni suka shiga hannun 'yan sanda. Haka ma wani bawan Allah Aminu Bello a garin Jega da ya ari kuɗi hannun wani mai suna Abdulmajid Nasiru a unguwar Almasira Jega, wanda kuma ya yi masa dabarun cewa ya zo ya karɓi kuɗin a wani ɓangare na wajen gari, amma sai ya cafka masa wuƙa a wuya ya kashe shi. To shi ma ya shiga hannu. To sai dai ganin cewa yawan kisan 'yan kabu-kabu na yawaita, kwamishinan 'yan sandan CP Samuel Titus Musa ya gargaɗi 'yan kabu-kabu da su yi haƙuri da abin da suka samu da rana, su daina yawon dare.
Ina roƙon ku jama'an da kuke saya dabbobi, wanda ana kawo muku dabbobi ku saya, ku lura. Wani lokaci ya kamata ku bincika kafin ku saya dabbobin nan, domin akwai barayin da muke da su a cikin ƙasar nan. Wani lokaci sukan yawo da dare ko da rana. Da rana lokacin da ƙananan yara suna yawo suna lura da dabbobi, sukan ɗiba su tafi da shi su je su sayar da shi. So idan an zo an sayar maka dabba da an sace shi ne, idan mun kama ka, to kai ma ka zama receiver. To mai sayarwa da mai saya ma ya zama mai laifi. Na biyu shine yan uwanmu ƙananan yara masu hawan mashin. No, mu lura mu daina hawan mashin da dare. Kuma wani lokacin kana hawan mashin kaga mutane guda uku sai su taya tare kawai ka ɗauke su ka kai wani wuri. Me yasa ne da dare baka, da rana baka yi wannan aiki ba, da dare ne zaka samu kuɗin da baka iya ka samu da rana ba? Mu yi hankuri domin mu daina hawan mashin da dare, domin muna samu rahoto wa barayin da suna ɗaukan mashin su je su ji masu ciwo, su ɗauki mashin, wani lokaci su kashe su.
Kazalika an zanta da wasu da ake zargin aikata laifukan, har ma da mai goyon nan da aka kama da albarusai da mai kisa nan na garin Jega da kuma wasu na daban. Umar Afanda Muhammad, labaran Equity TV.
La'akari da matsalolin da al'ummar ƙasar nan suke ciki na matsin tattalin arziki da tsadar rayuwa, kamfanin Silinic ya ƙaddamar da raba tallafin kayan abinci da suka hada da shinkafa da taliya ga almajirai da ma marayu a unguwar Badariya da ke cikin garin birnin Kebbi. Abdurrahman Abdurrahman na da cikon rahoton.
Shugaban kamfanin a jihar Kebbi, Usman Usman, ya bayyana cewa kamfanin nasu kamfani ne na kasuwanci wanda kuma yake da haɗin gwiwa da wasu ƙasashen waje. Ya ce da kansa ne suka nemi wannan tallafin a wannan jiha la'akari da matsalolin da al'umma suke fama da shi. Ya ƙara da cewa kamfanin ya yi alƙawarin ci gaba da taimakawa har sai zuwa lokacin da al'ummar ƙasar nan suka samu sauƙin fatara da kuma tattalin arziki.
Wanga tallafi ne an ka ba su a gani da yanayin da mutane suke ciki na yanzu da abinci ya ɗan yi wahala. So kamfanin da muka aiki an ka yi applying sun ka ba da wanga tallafi.
Kuma sun alƙawarin za su ci gaba da basuwa nan zuwa wata shekara, har dai lokacin da Allah zai kawo mana sauƙin abu. Manufar kamfanin, suna kasuwanci suke, suna kasuwanci ne tare da mutanen ƙasar waje. To in za product na suka sai su, in ka sai product wurin su, kamar ka sa share ɗinka ne wurin su. In ka sa share ɗinka, su kuma za su yi amfani da wannan share ɗin naka su yi manufacturing ɗin chemicals ɗin su, sai kai kuma su rinka baka ribar ka. To suna son a tadda mutane su tashi su da business nasu na kansu. To kana iya farawa da ƙananan kuɗi wanda zai sa ribar da za ka samu za ta iya haɓaka, haka iya buɗe kasuwancin ka kai ma na kanka, ka tsaye da kanka. Dama abin da an mana wasu kenan na taimakon Najeriya.
Sama dai da mutum 50 ne da suka hada da almajirai da marayu ne suka amfana da wannan tallafin. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana sun bayyana farin cikin su tare da godewa wannan kamfanin, inda suka yi addu'a Allah ya saka masa da alkhairi.
Gaskiya alhamdulillah, mun ji daɗi, mun gode wa Allah, Allah ya ƙara musu abin da za su ƙara wa.
Abdurrahman Abdurrahman, labarun Equity TV.
Akwai yiwuwar barkewar cuta a kasuwar kayan gwari da ke Kara cikin garin Birnin Kebbi, idan dai har ba a ɗauki matakin gaggawa wajen magance matsalar mummunar ƙazantar da ke addabar wurin ba. Rahotanni daga kasuwar na nuna cewa a halin yanayin daminar nan, ƙazantar da ke cikin kasuwar bai dace ana sauke kayan abinci da al'ummar babban birnin jiha ke ci ba. Umar Afanda ya leƙa kasuwar, ga rahoton da ya tattara.
A maganar gaskiya, idan da a ce mahukunta na ziyarar kasuwar kayan gwari da ke Kara Birnin Kebbi, to ko shakka babu za su yi kyamar amfani da kayan gwari da aka sayo musu daga wannan kasuwar. Da zarar ka tunkari wannan kasuwar, wani mummunan wari ko ɗoyi, kamar yadda wasu ke cewa, ke yi wa mai sayan kayan miya ko lemu maraba. Sannan ga dukkan alama ƙazantar ta fi ƙarfin abin da su 'yan kasuwan za su iya yin aikin gayya domin magance ta. Kasancewar aikin mai girman gaske ne wanda ke buƙatar ciko da ma daɓe na zamani. Su kansu masu sana'ar gwarin, zaman kasuwar a dai wannan lokacin a kuma wannan wurin ya zai masu dole ne saboda ba su da zaɓi, wanda watakila idan ba sandiyar sabo ba cuta na iya kama su. Nasir Usman, wani mai tumatiri, ya ce akwai damuwa matuƙa, ille kawai suna neman ɗauki daga gwamnati.
Iyawaye mu mun dai yadda ya kamata bakin gurguru abinda aikin mu mun yi, muna son gwamnati ta taimaka mana a gyara mana a wannan wurin. To ƙalubale ka wallahi mata da shi. Dan ka ga nan wurin namu nan bakin dai hanya na yana da kazanta. A nan inda muka aje tumatirin ga dai mun dan gyaggyara bakin inda dai ya kamata mu dan sai da shi yadda ya kamata shi na muke yi. Amma muna neman gwamnati taimako ta taimaka mana a gyara wannan wurin.
Shi kuwa Muhammadu Sani ɗan Hassan Randali ya ce dole kaɗai ta ajiye su a nan domin masaya ma ba sa son zuwa a wurin.
Gaskiya hi sabilillahi muna buƙatar gyara game da wajajen zama, domin ruwa su ne mana barazana sosai. Idan Allah ya kawo damuna, gaskiya wasu in sun aje kayansu suka yi shinhiɗa, to aka samu akasin aka hadari ran nan, to wallahi sai sun hasarar kayansu da yawa. Sannan kuma muna samun barazanar mutane masu tahowa sayan kaya, idan aka yi ruwan nan shaɓo sai shi yawa, kai daidaita da ƙaryan hawa ka da shi sai ta lalabiya ta saka faɗi. To saboda haka ne muke roƙon wannan gwamnati mai alfarma ta ƙaura, ta Ƙauran Gwandu, don Allah ta taimaka mana, ta dube mu da idon rahama, a gyara mana wannan bagire, shi muke so a halin yanzu.
Shugaban 'yan lemo Aminu Abubakar da Ayuba Abdullahi da Dauda Aminu duk sun koka akan ƙazantar da irin hasarar da take jawo masu.
Babban kalubalen da muke fama da shi yanzu, kusan ma in aka yi ruwa suka yi nauyi, muna hasarori akan dukiyoyin da muke ajiyewa a wurin. Kamin wannan, bayan wannan ƙazantar da kike tunanin a gani, hasarar da muka yi ma ita ta damun mu bisa ga wannan abubuwan.
Ake sana'a irin wannan ta gwari a ce ana tsaftace gurin, sabida ana ajiye abun nan ga ƙasa irin haka lemu, kankana, ana ɗan ajiye su ga ƙasa, kuma sanyi idan suka yi sanyi abun ma yafi yana zuwa yana lalacewa ne akan haka.
Gaskiya yana da kyau hukuma ta yi wani abu, saboda ƙazamta tana da matsala sosai. Matsalar da take kawo, tana kawo cututtuka da dama, kuma ana son a tsaftace wuri gaskiya. Amma ƙalubalen da muke fuskanta na wajen na ƙazamta yanayin lokaci ne kawai.
Ƙoƙarin da muka yi domin jin ta bakin hukumomi dangane da wannan lamari bai samu ba, saboda wanda ya kamata ya yi sharhi akan wannan lamarin an masa rasuwa, amma da zarar ya dawo ofis za mu tuntuɓe shi domin jin me gwamnati za ta yi akan wannan lamarin. Umar Afanda Muhammad, labarun Equity TV.
An rage kuɗin manyan makarantu na jihar Kano da kashi 50%. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bayyana haka ne bayan ya karɓi bakoncin shugabannin makarantun gaba da sakandare mallakin gwamnatin ta jiha. Abba Kabir ya ce ya ba da umarnin rage kuɗin makarantar ne nan take. Haka dai na nufin daga yanzu ɗaliban Kano da suke karatu a makarantun gaba da sakandare mallakin gwamnatin jihar ta Kano za su rinka biyan rabin kuɗin da suke biya a can baya. A zantawar da aka yi da shi, kwamishinan ma'aikatar ilimi mai zurfi na jihar Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata ya ce gwamnatin jihar ta duba yanayin kuncin rayuwa da ya ta'azzara bayan janyewa tallafin man fetur. Kwamishinan ya ce a duk lokacin da aka samu yanayi na tsadar kayan abinci, to iyaye kan sha wuya wajen biya wa 'ya'yansu kuɗin makaranta. To wannan ne dalilin da ya sa gwamnatin jihar ta Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna wato Abba Kabir Yusuf ya ce a bari a nemi hanyoyin sauƙaƙawa iyaye da ma ɗalibai a wannan hali da ake ciki. Shi ya sa ma ya ce a bi dukkanin manyan makarantun mallakin gwamnatin ta jiha su takwas a rage kuɗinsu ta yadda iyayen yara da ɗalibai za su biya rabi, gwamnati ita kuma ta biya rabin. Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata ya ce an ɗauki wannan mataki ne don a tallafa wa ilimi da farfaɗo da shi, sannan kuma ya zama wani tallafi a wannan shekarar wajen rage raɗaɗin rayuwar da ake fama. Da ƙarshe dai kwamishinan ya ce gwamnati a shirye take domin ganin cewa komai ya tafi daidai kamar yadda aka tsara. A jihar Nasarawa, al'ummar jihar ne ke ƙorafi game da tallafin kayan abinci. Gwamnatocin jihohi na ci gaba da raba tallafin kayan abinci ga jama'a don rage musu raɗaɗin da suke fuskanta sakamakon cire tallafin mai daga gwamnatin tarayya. Jihar Nasarawa ta fara rabon kayan abincin, inda wasu ke korafin abin da aka basu bai taka kara ya karya ba, yayin da wasu ma ke cewa abin bai ma kai gare su ba. Rahotanni sun ce an raba tallafin kayan abincin ne ga jama'a a ƙananan hukumomi 13 na jihar ta Nasarawa. Kayan abincin sun ƙunshi shinkafa, taliya da kuma man girki. A garin Keffi, wani ya shaida wa manema labarai yadda rabon ya kasance. A cewarsa, ta hanyar masu unguwanni aka aiwatar da rabon. A wata unguwar an raba gwangwani-gwangwani na shinkafa da taliya leda ɗaya akan mutane biyar. Wannan al'amari bai yi wa jama'ar daɗi ba. Wata matar aure mai suna Halimatu ta ce labarin rabon tallafin kawai ta samu, gashi ita da mai gidanta da yaransu suna cikin mawuyacin hali. Abincin idan mun samu yau gobe sai dai mu yi haƙuri, domin mijina ƙarfinsa ya ƙare baya iya komai. Muna roƙon gwamnati da ta tallafa ta kuma duba wannan al'amarin. Sai dai yayin da wasu mutanen jihar ta Nasarawa ke kokawa, Barista Yusuf Musa, wato babban sakatare a ma'aikatar watsa labarai ta jihar kuma ɗan kwamitin raba tallafin na jihar, ya bayar da haƙuri kuma ya ce wannan kaso na farko ne aka raba, inda ya shaida wa manema labarai cewa abinda muka samu daga gwamnatin tarayya zuwa jiha shine aka fara rabo. Muna baiwa jama'a haƙuri, kada a raina abinda aka samu a yanzu. Da yardar Allah a kaso na biyu mutane za su ga canji a sabon tallafin. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya bayyana yawan mutanen da za su halarci taron babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da za a yi a ƙasar Amurka. A ranar Litinin, shugaban ƙasar Tinubu ya umarci ofishin jakadancin Najeriya Amurka da kada su baiwa duk wani jami'in gwamnati izinin zuwa taron sai waɗanda kawai suke da alaƙa da taron, wanda za a yi a watan Satumba mai zuwa. Haka kuma shugaban ya ce a ofishin jakadancin Najeriya a birnin New York kada ya baiwa kowane jami'i izinin shiga taron sai wanda ke da dalilin hakan. A wani saƙo da shugaban ya fitar, ya umarci jami'an Najeriya da za su halarci taron Da su rage yawan masu taimaka musu da za su je da su wurin taron. Ya kuma ƙara da cewa in suka gaza yin hakan, to su ma za a cire sunayensu. Yanzu kuma sai labarunmu na ƙetare. Sojojin Ashbab sun sake ƙwace yankunan da sojojin suke iko da shi. Mayakan ƙungiyar Ashbab sun sake kwato aƙalla wurare biyu da sojojin Somaliya suka ƙwace a wani sabon farmaki da suka kai. Akwai rahotanni da ke cewa ɓangarori biyu sun samu gagarumar asara a lokacin da aka gwabza ƙazamin faɗan neman iko da Wayne. Majiyoyi a wata asibitin sojoji sun ce an kai akalla sojoji 50 da suka jikkata domin samun kulawa. Shugaba Hassan Sheikh Mahmud dai ya yi alkawarin kawo ƙarshen Ashbab cikin watanni. A ranar Juma'ar da ta gabata, sojoji da mayaƙan sa kai sun yi shagulgulan murnar karɓe wani sansanin mayaƙan Ashbab da ke Elbo. Ƙasar Iraki ta rataye wasu mutane uku da aka samu da hannu a harin bam ɗin da aka kai a birnin Bagadaza. Harin bam ɗin ya faru ne a cikin shekara ta 2016 a cikin watan azumi, kuma ya kashe mutane sama da 300 tare da jikkata wasu da dama. Wannan dai shine harin bam mafi muni da aka kai a Iraki tun bayan mamayar da Amurka ta yi a shekara ta 2003. An aiwatar da hukuncin kisan ne a ranar Lahadi, in ji ofishin Prime Minister Muhammad Sudani. Amma dai ba a bayyana sunayen waɗanda aka kashe ɗin ba. Prime Minister ƙasar ya shaidawa iyalan waɗanda abin ya shafa cewa an zartar da hukuncin kisan ne kan mutanen da ke da hannu a tashin bam ɗin. To jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen labarunmu na yau. Kafin mu yi sallama da ku, ga rahoto na musamman akan cikar jihar Kebbi shekaru 32 da ƙirƙirowa daga Abubakar Muhammad Yaldu.
Jihar Kebbi, wadda ke da hedikwata a garin birnin Kebbi, ta kasance ɗaya daga cikin jihohi tara da shugaban ƙasa a tabarkin mulkin soja, wato Janar Ibrahim Babangida, ya ƙirƙiro daga jihar Sokoto a ranar 27 ga watan Agusta shekara ta 1991, wadda ranar Lahadi 27 ga watan Agusta na shekara ta 2003 ta cika shekaru 32 da zamowa cikakkar jiha daga cikin jihohi 36 da kuma birnin tarayya da ke akwai a faɗin tarayyar Najeriya. Ƙirƙiro jihar Kebbi ke da wuya, nan take majalisar ƙoli ta mulkin soja ta Najeriya ƙarƙashin Manjo Janar Ibrahim Babangida ta zauna kuma ta amince da naɗa sababbin kantoman mulkin soja ga waɗannan sababbin jihohi da aka ƙirƙiro. Jihar Kebbi ta samu kantoman mulkin soja, wato Kanal Patrick Newton Aziza. Kanal Patrick Aziza ne kantoma na farko da ya soma aza tubalin ayyuka domin maidowa da garin birnin Kebbi babban birnin jiha maimakon hedikwatar karamar hukumar mulki ta birnin Kebbi. Juyawa a tsarin dimokuraɗiyya ke da wuya, nan take aka zaɓi Alhaji Abubakar Musa Garkon Yawuri matsayin gwamna farar hula na farko. Kama aikin sake da wuya, gwamna Abubakar Musa Yawuri tare da Alhaji Sani Aliyu Augi suka kasance gwamnan jihar Kebbi da mataimaki na farko a tsarin demokuraɗiyya a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NRC mai alamar mikiya. Alhaji Abubakar Musa Garkon Yawuri ya kafa tarihi a jihar ta Kebbi domin shine wanda ya gina rukunin gidaje da ake ce ma DG Quarters, rukunin gidaje masu ɗakuna ɗaya, biyu da kuma uku a shirya Gese Phase 1. Garkuwan na Yawuri ba a nan kawai ya tsaya ba, domin shine ya yi kwaskwarima a rukunin gidaje da ake ce ma Gwadon Gwaji Quarters da dai sauran ayyuka da dama, duk dai a cikin shugabancin jihar Sani Abacha, wato tsakanin shekara ta 1993 zuwa 1996. Jihar Kebbi ta samu kantoman mulkin soja guda huɗu, wato kwamishinan 'yan sanda Hamma Misau, Kanal Salihu Tunde Bello, Kanal John Uba da kuma Kanal Sama'ila Bature Chama, wanda shine kantoman mulkin soja ɗaya da ya miƙa ragamar jagorancin jihar Kebbi ga zaɓaɓɓen gwamnan farar hula a watan Mayu shekara ta 1999, wato Alhaji Muhammadu Adamu Aliero. Gwamna Muhammadu Adamu Aliero a matsayin gwamnan farar hula a cikin jinjirar jiha ya yi ƙoƙarin aiwatar da ayyukan ci gaba masu tasiri ga rayuwar jama'ar jihar nan. Ayyukansa sun haɗa da jami'ar kimiyya da ƙere-ƙere da ke garin Aliero, makarantar koyon aikin jinya da unguwar zoma a garin birnin Kebbi, faɗaɗa manyan asibitocin birnin Kebbi, Argungu, Yawuri da kuma Kuma Zuru, nan shimfiɗa hanyoyi da kuma haɗa birane da ƙauyuka fiye da 300 da layin wutar lantarki na ƙasa, wato National Grid. Sanata Muhammadu Adamu Aliero ya share shekaru 8 akan kujerar gwamnan Kebbi, inda a shekara ta 2007 Gwamna Sa'idu Usman Nasamu Ɗakin Gari ya gaje shi a matsayin gwamnan Kebbi a jam'iyyar PDP. Bayan kama aikinsa, Gwamna Sa'idu Usman Nasamu Ɗakin Gari a watan Mayu na shekara ta 2007 ya mai da hankali sosai a fannonin ilimi, aikin gona, kiwon lafiya da raya birane da karkara. A fannin ilimi, Gwamna Ɗakin Gari ya gina makarantar fasaha da kere-kere ta jiha a garin Ɗakin Gari, gina makarantun sakandare fiye da 50 a kowane sako da lungu na jihar Kebbi. Gwamna Sa'idu ya kuma gina sabuwar tafare asibiti, wato Kebbi Medical Center, a garin Kalgo. Kazalika akwai asibitocin da ya ɗaukaka zuwa manyan asibitoci, wato General Hospital, masu yawa a faɗin jihar nan. A fannin shimfiɗa hanyoyi kuwa da wutar lantarki, Gwamna Ɗakin Gari ya samu jinjinar ban girma daga jama'ar jihar ta Kebbi. A samu Ɗakin Gari shine ya shimfiɗa hanyar ta ratsa gulbin Dukku, wato birnin Kebbi, zuwa Makera zuwa garin Kangiwa. Kazalika akwai hanyar Sahara daga Natsini zuwa Ogi da kuma Baguni zuwa garin Bacaka, kuma Madamfara, Laima, Sarka, Yaldu zuwa garin Jantullu. Sa'idu Usman Nasamu Ɗakin Gari shine gwamna na farko da ya ba da kwangilar gina sabon sakatariya a ƙauyen Gwadon Gwaji, haɗi da faɗaɗa filin sauka da tashin jiragen sama da ke garin Ambursa zuwa na ƙasa da ƙasa. A ranar 29 ga watan Mayu na shekara ta 2015, wa'adin mulkin sa na shekaru 8 ya zo ƙarshe, aka zaɓi Gwamna Abubakar Atiku Bagudu na jam'iyyar APC a matsayin sabon gwamnan jiha. Kama aikin sake da wuya, Sanata Atiku Bagudu ya fito da aikin noman rani na Anchor Borrowers, wanda shugaban ƙasa na wannan lokacin Muhammadu Buhari ya kaddamar a garin Zauro da tsabar kuɗi naira biliyan 5. A lokacin mulkin sa, jihar Kebbi ta samu kamfanin sarrafa shinkafa kamar Wakon da ke garin Argungu, Lolo Rice a garin Kamba, Gano Rice a garin Goro da kuma Sajo Rice Mill a garin Birnin Kebbi. Bugu da ƙari, Sanata Atiku Bagudu ya shimfiɗa tare da faɗaɗa tituna a cikin garin Birnin Kebbi da sauran waɗansu ƙananan hukumomi. Gwamna Abubakar Atiku Bagudu ya shirya shiraruwan kula da kiwon lafiya kyauta ga jama'ar Kebbi fiye da sau biyar, inda yake gayyato likitoci daga ƙasashen waje daban-daban. Sanata Abubakar Atiku Bagudu ya kammala mulkinsa na shekara 8 a ranar 29 ga watan Mayu na shekara ta 2023, kuma jihar Kebbi na da shekaru 31 da wata 9 da ƙirƙirowa, inda ya miƙa ragamar jagorancin jihar Kebbi ga Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu na jam'iyyar APC. Watanni 2 da kwanaki akan mulki Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu da jihar Kebbi ta cika shekaru 32 daidai da fitowa daga tsohuwar jihar Sokoto. Ƙasa da kwanaki 70 akan kujerar gwamnan Kebbi, Gwamna Nasir Idris Kauran Gwandu ya soma buɗe sabon littafi tare da bada aikin faɗaɗa manyan tituna cikin garin birnin Kebbi, babban birnin jiha, da kuma kammala ginin sakatariyar ta gudan gwaji akan naira biliyan 10. Fatar mu a nan Allah ya baiwa Kwamrar Nasir Idris Kauran Gwandu sautin nauyin da Allah ya ɗora masa.
To, rahoto na musamman kenan akan cikar jihar Kebbi shekaru 32 daga Abubakar Muhammad Yaldu. Yanzu kuma sai tsokacin waɗansu al'ummar jihar Kebbi akan cikar wannan jiha ta Kebbi shekaru 32.
Sunana Umar na Mashayadigi. Ita jiha, samun jihar Kebbi ma ci gaba ne. Don da wuri muka ko da muka yi siyasa SDP da NRC, Sokoto muka zuwa. Kaga ko ina mutum yake sai ya shiga mota ta Sokoto, lokacin ana Sokoto State. Amma da aka ba da jiha, kaga sai Allah ya taimake mu, duk abin da muka sai mu yi birnin Kebbi. Samun wannan ma ci gaba ne. Sannan idan aka cire son rai a yi adalci, adala ta magana, duk mutumin da ya san jihar Kebbi mun so ta wuce haka. Amma dai gaskiya an samu ci gaba wurare daban-daban kuma ta fannoni daban-daban. Ko da wani ya ce ba a samu ci gaba ba, yana yiwa bai san Kebbin ba, bai san inda ta hito ba. Ai birnin Kebbi local government ce asali ƙarƙashin jihar Sokoto. Amma alhamdulillahi, ko waɗanne gwamnan da suka zo kowa ya nashi ƙoƙari, ko da muna son ƙoƙarin ya wuce wada mun kaso, Allah bai ƙaddari an ka samu ba, amma dai kowa ya nashi ƙoƙari. Saboda haka alhamdulillahi jihar Kebbi ta samu ci gaba, muna roƙon Allah shi ƙara mata ci gaba da wadata.
Alhamdulillah, an samu ci gaba matuƙa tun daga har zuwa gwamnonin soja da aka yi, har zuwa gwamnan farko na siyasa Garkuwan Yawuri, Abubakar Musa Garkuwan Yawuri. Bayan shi kuma sojoji suka biyo bayan shi. Daga bisani aka samu Sanata Muhammad Adamu Aliero. Bayan ya kammala aka samu ina samu Ɗakin Gari. Bayan ya kammala aka samu Sanata Abubakar Atiku Bagudu. Yanzu nan kuma muna da Dr. Nasiru Kauran Gwandu. Kowannen su ya iya ƙoƙarinsa, alhamdulillah.
'Yan jihar Kebbi sun amfana, sun samu ayyuka daban-daban. 'Yan ka dubi Labana Rice da WACOT da sauran ɗaiɗaikun kamfuna ƙanana na casar shinkafa, to gaskiya sai mu ce wannan ci gaba ne an ka samu wanda can da jihar Kebbi ba ta da shi. Ƙalubalen da take fuskanta shine shugabannin da ake yi da yawa, so da yawa ba su cika la'akari da waccan gwamnati me ta yi, ni ma bari in yi ba. In ka ɗauki alal misali jihar Sokoto, lokacin da Tahiru Dalhatu Bafarawa yana gwamna, ya yi quarters, ya yi flyover. Alu ya taho ya yi quarters, ya yi flyover. Aminu Waziri Tambuwal ya taho ya yi quarters, ya yi flyover ta gangaren Ilela da wasu flyovers dai na Dandima da sauransu. To amma jihar Kebbi, ko da gwamna wanda ya wuce ya yi ayyuka, in wani ya biyo sai ga ya dakushe, ya yi shi lalacewa, in wani biyo ya yi shi lalacewa. To irin wannan gaskiya shine a kalubalen da muke fuskanta. Kamata ya kowane gwamna ya taho sai a ce ai ya yi wanda ya gada aiki.
Eh to, yadda za a magance irin wannan matsalar shina ga hannun talakawa, yana ga hannun al'ummar jiha. Duk lokacin da sun ka samu shugaba mai dama-dama, sai su mace mishi, sannan tare da lura da shi ko take mai gidan wuta, sai ya yi musu aiki, sai ya kyautata, sai ya yi abin da suka so, tare da haɗin kan 'yan majalisunsu da masu dattaku, wato waɗanda aka ce mai elders. A ta hanyar haka zai yi aiki kuma za a samu ci gaba, kuma zai ɗora bisa ga inda wanda ya gabata ya zo, bisa ga shawarwarinsu da bukatotinsu.
Ga bitar labarun da kuka riga kuka saurara. Kun ji cewa 'yan sanda a jihar Kebbi sun samu nasarar cafke wata bindiga mai ƙarfin harbo jirgin sama daga ƙauyen Ɗan Umaru a Danko Wasagu ta jihar Kebbi. An bayyana cewa akwai hasashen barkewar cuta a kasuwar kayan gwari da ke Kara a cikin garin birnin Kebbi ta jihar Kebbi. Da ƙarshe kuma kun ji cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya bayyana yawan mutanen da za su halarci taron babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da zai gudana a watan Satumba. Daga nan za ni sallama da ku a madadin abokan aikina da suka taimaka na ganin cewa waɗannan labarun sun isa zuwa gare ku cikin nasara. Muke muku fatan alkhairi, mu haɗu a karo na gaba.